Gyara. Akwai takardu guda biyu masu matuƙar muhimmanci da zan karanta su. Jama'a su bayar da kulawarsu sosai da sosai. In ka ji ta farko, kar ka tafi har sai ka ji ta ɗayan. Wannan takarda ta farko, wata baiwar Allah ce ta rubuto ta daga university. Ta ce, "Assalamu alaikum malam. Mahaifina ya hana masoyina ya aure ni don shi talaka ne. Ni kuma wannan bai dame ni ba, saboda yana bin musulunci sawu da kafa, kuma yana ɗan kasuwancinsa, na tabbata zai iya samun abin da zai riƙe ni da shi. Ni kan ko kusa kasancewar shi talaka bai dame ni ba. Ko da a cikin rumfar zana zai zauna da ni, ni na yarda ya aure ni ya zauna da ni, arziki na Allah ne. Kuma mahaifin nawa ya ce da ni, sai kin yi digiri, kin ƙara tsada kan in aurar da ke. Idan kin yi karatu ba za ki sha wahala ba, ko da bayan mutuwata ko mutuwar mijinki, rayuwarki, rayuwa fa akwai wahala a yau. Ni kam wallahi ba na son kowa sai shi wannan saurayin, kuma wallahi na matsu a yi mana aure ba tare da ɓata lokaci ba. Amma dole na bi ra'ayin babana don ina jin tsoro da kuma kunyarsa. A dole ya saka ni jami'a, amma abin haushi da takaici shine akwai wata club, wato ina karantawa ne yadda ta rubuta. Akwai wata club a cikin jami'a ta sirri ta munafukan malamai da 'yan iskan ɗalibai maza da mata da lalatattun manyan gari. Ajandar su abu guda ɗaya ne tak, shine sun rantse wa shaitan cewa sai sun yi disvirginin ɗin duk wata budurwa a jami'a, ko 'yar wace ce kuma ko ta halin kaka, ta hanyar ƙawaye, kuɗi, yaudara, dabara, tsoratarwa, sihiri, ƙarfin tsiya. Ma'ana duk wata 'ya da ta je jami'a sai an kama ta an kawar da budurcinta ko da ƙarfin tsiya. Akwai wannan ƙungiyar ta sirri a yanzu a cikin jami'a, ta ƙunshi waɗansu daga cikin malaman jami'a da waɗansu daga cikin ɗalibai maza da mata, kuma ana amfani da kowane irin abu. Malam, dan Allah ka yi bayani gamsassu akan wannan tambayoyi ta gidan TV da rediyo a cikin Ramadan. An fi sauraron da kuma ɗaukar nasiha a cikin wannan wata. Ko Allah zai sa mahaifina ya ji ya wa'azu. Tambayoyin na wasu ne. Malam, yanzu idan na faɗa hannayen waɗancan fasikan, Allah ya kiyaye, shin zunubin nawa ne ko na mahaifina? Abu na biyu, labarun raping, tana nufin fyaɗe a jami'a, ɓoye su ake yi domin gudun jin kunya da tsoron ɓacin suna. 'Yan mata ko da an yi musu fyaɗe ba sa faɗa, don sunanki zai ɓaci kuma za ki ta jin kunya ana ganin ki da abin. Ta ce amma kusan 95% na budurwayen jami'an nan an lalata su. Ta ce da rana tsaka ma akan kama yarinya budurwa cikin mota a yi nesa da ita daga inda idan mutane suke a cikin jami'a, a yi lalata da ita, sannan a ba ta ƙwayoyin hana ɗaukar ciki, kuma a ce da ita ko yaushe in kika buƙaci irin waɗannan ƙwayoyi akwai su kyauta, kya iya holewar ki yadda kike so. Wasu matan daga nan fa shikenan sai su zace cikin tafarkin lalaci ta hanyar shan waɗannan ƙwayoyi. Tambayar a nan ita ce, shin amfani da irin wannan magani, shin ko ba kisan jariri ba ne? Na uku, malam, me yasa ba kwa yawaita nasiha akan ire-iren waɗannan matsaloli? Ina tsoron Allah zai tambaye ku, ku malamai. Wallahi yawancin iyaye gafalallu ne bisa ababen da ke faruwa ga 'ya'yansu mata a jami'a. Ai ko yaya mutum ya yarda da 'yarsa, akwai hatsari a cikin al'amarin, tunda akan lalata su rana tsaka da ƙarfi da yaji ba don suna so ba, ba wai don su 'yan iska ba ne. Malam, dan Allah ku yi kasa-kasai na musamman akan hatsarin karatun 'ya mace a jami'a. Misali, munafukan malamai suna kayar da 'yan mata daga jarabawa idan sun ƙi miƙa wuyansu a yi lalata da su. Amma waɗanda suka miƙa wuya kuwa tun da farkon fari ba za su faɗi a jarabawar ba. Don Allah, ci ko faɗuwa na 'ya mace a jarabawa ta jami'a ba ya zama abin tada hankali ba ma idan an ce 'yarka ta ci jarabawa ba? Ko da ƙoƙarinta ta ci jarabawan, ai wannan zai kawo zargi.
Ga iyayen arziki ba za su natsu ba. Lalle sai ya mace ta yi karatu a irin wannan wurare ne? Dole ne sai ta yi hakan? Tambaya ta huɗu, yanzu idan na yi wa mahaifina tawaye, na ƙi karatu, kotu ta aurar da ni ga wanda nake so, ina da laifi a wajen Allah? Malam, dan Allah kai wa iyaye nasiha su aurar da 'ya'yansu ga masoyansu a kan lokaci, don wallahi kusan 100% na 'yan mata ba mu da haƙuri. Kunya ce take hana mu mu bayyana wa iyayenmu hakan. Shin ba za su tuna yadda suke ji ba idan su sha'awa ta sa suka matsu da junansu? Ai mu ma 'yan adam ne kamar su, muna natsuwa. Iyayenmu mata su ya kamata su taimaka mana su aurar da mu da wuri kafin a saka mu a jami'a. Kuma yawancin 'yan matan da suke sha'awan karatu a jami'a suna yin hakan don neman duniya ne kawai, ba don saboda neman lahira ba. Haka nan iyayen ma da suke matsa sai 'ya'yansu sun yi karatun a jami'a din, su ma don neman duniyar ne kawai, ba don neman lahira ba. A ƙarshe malam, dan Allah a karanta wannan wasiƙa gaba ɗayanta ga iyaye a TV da rediyo, su san halayen da 'ya'yansu mata suke ciki. Dan na san akwai irina da yawa, kunya da tsoro ne suka sa muka yi shiru. Ni kam na gamsar, sauran ku malamai ku shaidawa sauran jama'a. Allah ka zama shaida. Malam, dan Allah ka yi mini addu'a, Allah ya kare ni daga sharrin fasikai da shaidanu, kuma Allah ya sa mahaifina ya aurar da ni da wuri ga duk wanda nake so. Allah ya saka da alkhairi. Kusan abin da ta faɗa kenan a cikin takardarta. In ma na ƙetare waɗansu kalmomi, to kila nauyinsu ya yi yawa ta yadda bai dace in faɗe su ba. Wannan shine hakikanin abin da ya faru. Kaga wannan ta wakilci ɗaruruwan 'ya'yan musulmi da suke karatu a university ko a waɗansu manyan higher institution na gwamnati. Shine abin da ake ciki. Ko shakka babu, iyaye su ne abin tambaya na farko ranar tashin kiyama, tunda manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ban tsammanin wannan takarda tana da buƙatar wani dogon taliki. Abin da nake so in ce a nan gurin, za ku zama shaida. Akwai kamar shekaru 3 ko 4 da suka wuce, Muslim Brotherhood Forum sun shirya wata lacca a masallacin Sheikh Abba Aji, wanda muka gabatar da ni da Professor Abubakar Mustapha. Na yi wannan maganar na illar lalata 'yan mata a university, ma'ana tun shekara 4 ko 5 da suka wuce. Kuma a cikin kowane karatu a shekara in na samu dangantakar magana sai na shigar. Sai dai kuma dambu idan ya yawa baya jin mai, kamar yadda Hausawa suke cewa. To a nan gurin akwai hanyoyin da za a warware wannan matsala ko a rage su. Kada matsala dan ta yi girma ta fi ƙarfin mu ta kowane hanya. Hanya ta farko, ina amfanin Student Union? Tunda ƙungiyar ɗalibai ai an kafa ta ne a asali don ta kare muradun ɗalibai. Ta hanyar ta za a iya tsayawa a kare haƙƙin 'ya'ya mata da ake tursasa su, ko malamai ko kuma ɗalibai 'yan uwansu. Idan wannan ba ta yi ba, kila waɗansu daga cikin ɓata garin suna cikin Student Union ɗin, ƙungiyar ɗalibai musulmai, Muslim Student Society, ya kamata ya kasance sun yi ƙarfin da duk wata 'ya da aka tursasa ta, idan suka san wanda ya tursasa ta, su bi mata kadunta, sawa'un cikin malamai yake, su shiga tsakanin ɗaliba ɗin da malamin da ya mata wannan cin mutuncin ko ɗalibin zuwa ga wajen hukumar jami'a, su tsaya tsayin daka sai an kare haƙƙin 'ya'yan musulmai. Kaga za su iya yin abin da za su iya yi wanda zai kawo ragowa na wannan barna. Na farko, hukumar jami'a. Dan mai jami'a za ta san cewa akwai malamai da suke irin wannan ba za a kore su ba? Wannan ya ci karo da ka'idar aiki da karantarwa da ba da ilimi, ya sabawa dukkan wata doka ta ɗan adam a ban kasa, banda ma dokar Allah da ta sauka daga sama. Hatta dokar kafirai ba ta yadda ba cewa kai raping ɗin ya mace. Abinda arna suka ce, in ta ba da kanta babu laifi, amma a yi raping ɗinta, ko malami ya tursasa ta, ko ta ba da kanta, ko ta biya Jarabawar fa haka waɗansu ɗalibai na akwai takardun da na samu da dama, waɗansu ba daga university ba ne, daga waɗansu manyan high institution a nan gurin, cewa malami za ku rubuta jarabawa sai ya zo na cewa sai kun bayar da kuɗin biro. Duk wanda ya bayar da kuɗin biro to zai samu maki, wanda ya bayar da kuɗin biro kuma zai faɗi wannan jarabawar sai ya maimaita shekara. Akwai malamin da matar aure ya tarsasawa ya yi ta kayar da ita shekara 2 a jere a waɗansu daga cikin makarantu a nan garin, har sai ta yadda ya yi fasikanci da ita. Ko da ke daga baya mun ji an yi bincike an gane shi an kore shi. To amma ire-iren waɗannan ɓata garin suna nan har yanzu. Kaga hukumomin jami'o'i da hukumomin manyan makarantu dole su tsaya tsayin daka, dan amana ce Allah ɗora a wuyansu. Wallahi Allah zai tambaye su ranar tashin kiyama. In dai har mutum ba zai iya kawo gyara ba, gare ya murabu zai sauka daga mukamin da aka ɗora masa. Ba aiki ne na shugaban jami'a kaɗai ba, dukkan wani shugaba na faculty, dukkan wani dean na faculty, dukkan wani head of department, dukkan wani mai faɗa aji, dukkan wani member a senate na university zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Tunda wannan abin ruwan dare ne, kowa ya sani. Ba za a ɗora shugaban jami'a nauyi shi kaɗai ba, dole a haɗu da waɗancan sauran, sai dai kowa gwargwadon mukaminsa da zai iya influencing ɗin mukaminsa wajen tabbatar da gyara, gwargwadon yadda zai zama tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Sannan na uku, iyayen ɗalibai ɗin. Dukkan wani wanda yake mai faɗa a ji a garin nan yarsa tana jami'a, kuma kila yarsa ta shiga cikin wannan haɗarin, ko ta shiga ko tana ciki, ko za a shigar da ita nan gaba. Akwai yaran da za su sa hijabi, a sa direba ya tuka mota ya kansu. Babansa ya ganta cikin farin ciki ta fita daga hijabi, amma tana shiga cikin jami'a za ta shiga hostel ta cire wannan kayan hijabin ta sa da wando a ɗakin ƙawayenta a cikin university. Da su za ta yi tsirara, sai daidai lokacin da direba ya zo ɗaukanta sai ta sake shiga ta cire wannan, sai ta goge gashin bakin da talabta akan leɓanta, sai ta wato jan bakin kai da ta talabta a leɓanta ta goge shi ta gyara, sai ta sanya hijabi ta rufe kanta, direba ya zo ya kunso ta kuma ya kawo ta gida. Akwai yaran da suke a haka, ba wai a nan ba ne kadai. Bayero University na Kano muna da wannan matsalar, ballantana ABU Zaria da mun yi sakaci an ƙwace ta daga hannunmu, ballantana na University na Maiduguri mun yi sakaci ana nema a ƙwace ta daga hannunmu. Wannan shine illar da muke ciki, shine sakacin da muke ciki. Da haka iyaye, duk wanda yarsa take university ya kamata su yi wata ƙungiya ta musamman, su je su zauna da hukumar jami'a, su zauna da shugabanni na jami'a akan matsalolin da 'ya'ya mata suke fuskanta. Kuma wani abin takaici da ban haushi, yawanci yaran da suka fi kowa iskanci a cikin jami'a yaran 'ya'yan manyan gari kenan. Su suke da motar shiga da ranar Allah su ajiye su ɗauki yarinya ƙarfi da yaji tana kuka su sata a cikin mota su ja. University tana da girma, duk inda aka je gindin wata bishiya, gindin wata fulawa za a yi fasikanci da ita, kuma a sake ta, kuma a cewa an yi rajistar. Haka za a ce ana welcoming ɗinki da shigowa ƙungiyar 'yan iska, dole ki ba da kai. To wannan ko da a garin da shaitan ne shugaban kasa, ai kawai abin da za a iya kenan, irin fasikancin da za a iya kenan. Da haka iyaye sai su tsaya tsayar daka. Sannan ragowar malamai wanda su ba ɓata garin ba na jami'a, ya kamata su tsaya tsayin daka su yaƙi yan uwansu malamai da suke wannan rashin mutunci, da in ba haka ba suna ɓata musu suna kenan. Wannan shine wajibin da ke kan kowa. A gaskiya wannan yarinya da ta rubuta wannan takarda ta riga ta sauke nauyinta ita, abin da za ta iya yi kenan, ba ta da wani iko sama da haka. Kuma ta faɗa wa mutane. Kuma a nan muna ƙara ce miki ittaqillaha masafati, ki ji tsoron Allah gurgurda yadda zaki iya, ki kare kanki, ki cije, ki tashi ki yi sallah cikin dare, ki roƙi Ubangiji, Ubangiji ta Allah zai kare ki daga sharrin wannan fasika. Sauran kuma shugabanni kowa ya ji, ba lalle ba ne abin da na kawo nan ya zanto shine solution, amma alal akalli ban bar ku hannunku rabbana ba, na dan bayar da wani abu a matsayin shawara. Sauran shugabanni suna ji, mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno yana ji, Your Excellency, ka ji matsalar da suke university. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnati da suke cikin masallaci ko waje duk sun ji, waɗansu daga cikin dattijai na gari waɗanda suke da faɗa a ji, ko tsofaffin ma'aikata a jiha ko a tarayya, duk suna jin wannan, kuma za su ji mu ta akwatin talabijin. Na tabbatar mai girma Shehu Borno zai ji mu ta akwatin talabijin ko ta gidan rediyo. Na tabbatar manya masu faɗa a ji za a ji wannan. Wallahi tallahi nauyi yana kan ku, sai Allah ya tambaye ku ranar tashin kiyama. Ya zama dole idan mutum ya yi iyakacin nashi abu ya fi ƙarfinsa, Allah ba zai tambaye shi ba. Ya yi iyakacin yadda zai iya, amma wallahi in bai yi ba sai Allah ya tambaye shi. Daga ƙarshe ya ƴan uwa, ina godiya